Wata ƙungiyar fararen hula na shirin gudanar da zanga-zanga a ranar 27 ga wannan wata akan a saki tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Wannan ƙungiya dai ƙungiya ce wadda ta jima tana fafutuka akan a tabbatar da shari'a a cikin ƙasar Nijar. Tana tabbatar da cewa tana son a ci gaba da miƙa ma sojojin ƙasar Nijar FDS sabbin kayan yaƙi domin yaƙi da ta'addanci. Ta shigar da takardarta a ranar 21 inda take neman gwamnatin hukumar ƙasar Nijar da su ba su damar su gudanar da zanga-zanga a ranar 27 ga wannan wata da muke ciki domin a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, a sake shi kuma ba tare da saka wani sharuɗa ba. A cikin wasiƙar da suka tura ma gwamnatin ƙasar Nijar, sun nemi a ba su dama su gudanar da zanga-zangar lumana a ranar 27 ga wannan wata da muke ciki domin a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Ana tsare da tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum tun ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Yanzu dai kusan shekara 2 za a ce ana tsare da tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Wannan ƙungiya dai tana neman a saki tsohon shugaban ƙasar Bazoum ne, amma kuma ba a nan gizo ke saƙa ba. A shekaran jiya, a yayin taron da ministocin ƙasar Nijar suka yi, an ga gwamnatin ƙasar Nijar ta fitar da sanarwar cewa za ta mai da ranar 26 ga watan Yuli na duk kowace shekara a ranar samun 'yancin ƙasar Nijar. Bayan wannan sanarwa da wannan gwamnatin ta fitar, kuma sai aka ga wannan ƙungiya ita ma ta fitar da cewa tana son ta gudanar da zanga-zanga a saki tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum a ranar 27 take so ta gudanar da wannan zanga-zanga. Shin ya kuke ganin wannan lamarin? Har yanzu dai ba a ji daga gwamnatin ƙasar Nijar cewa za ta ba da izini a gudanar da wannan zanga-zanga ba ko kuma akasin haka. Amma kuna ganin hakan zai yi? A ce ranar 26 an gudanar da bikin samun 'yancin ƙasar Nijar, kuma ranar 27 a ce za a gudanar da zanga-zanga a cikin ƙasar Nijar in domin a saki tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Kuma wannan shugaba shine aka ma juyin mulki, ake ga ƙasar Nijar in ta sami 'yancinta a ranar da aka mishi wannan juyin mulki. An gudanar da bikin wannan rana a ranar 26, kuma a samu wasu su gudanar da zanga-zanga a ranar 27 a ce a saki wannan shugaban ƙasar. Shin ya kuke ganin wannan lamarin? Za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan sabuwar dambarwa wadda ta taso a ƙasar Nijar. Har yanzu dai hukumomin ƙasar Nijar ba su fitar da wata sanarwa ba dangane da wannan takarda da wannan ƙungiya ta tura domin neman gudanar da zanga-zangar lumana a ranar 27. Za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin. A duk lokacin da wani abu ya faru dangane da wannan labarin, za mu kawo muku shi a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Ku dai kawai ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan ku gaya mana ra'ayinku a komantar. A duk lokacin da muka ɗora wani sabon labari za ku same da manema labarai suka tabbatar, a ranar 18 ga wannan wata da muke ciki aka gudanar da gagarumin taron nan na ministocin ƙasar Nijar wanda ake ce ma Conseil des Ministres.
Kamar
A cikin wannan Conseil des Ministres inda gwamnatin ƙasar Nijar ta tabbatar da cewa za ta mai da ranar 26 ga watan Yuli na kowace shekara a matsayin ranar samun 'yancin kan ƙasar Nijar. Ana sa ran za a gudanar da shagulgulan murna a wannan rana, domin a wannan rana ce gwamnatin ƙasar Nijar in ta sami 'yanci. Dangane da wannan lamarin, Malam Hassan Ikadi ya yi ƙarin bayani akan cikar wannan gwamnatin shekara 2 akan mulki. Don haka sai ku gyara zama domin sauraron cikakken bayanin Malam Hassan Ikadi, shahararren ɗan gwagwarmayar nan kuma wanda za a iya cewa yana cikin 'yan majalisar da suka wakilci al'ummar ƙasar Nijar wajen tattaunawa ta ya za a kawo ci gaba a cikin ƙasar Nijar, ma'ana conseiller consultatif. Sai ku sha saurare lafiya, kar da ku manta dai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kuma ku gaya mana ra'ayinku a komantar. A sha saurare lafiya.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Ithnain, yau landi ce 25 ga wata na ɗaya na Musulunci Al-Muharram, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 21 ga wata na bakwai miladiya Demil Vincent. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo zai yi amfani da wannan dama domin in miƙa jinjina da godiya akan zaratan mazaje 'yan Nijar, mazan fama waɗanda suke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu. Tun daga Le 26 juillet da aka yi ainihin wato juyin mulki, suka tahi tsaye tsayin daka, suna gwagwarmaya, suna wayar da kanun al'umma, suna tinkarar maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar. Duk lokacin da suka fito da magunguna na ƙarya, za su tahi tsaye su kare, su bayyanar da gaskiya, su nuna ga abin da ke faruwa a ƙasar Nijar. Wa'annan mutane sun cancanci a gode musu a wannan gaba. Yau sarwan kwana 5 a cika shekara 2 cif da kafuwar wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Haka Allah ya ga dama, kuma haka Allah ya ƙaddara, haka Allah ya so, wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da ka iya yi face abin da Allah ya ga dama shine mai afkuwa. Da maƙiya, da maƙiya, da mahasada, da masu nuku-nuku, da masu rubuce-rubucen ƙarya bisa ga takarda, ga masu watsa labarun ƙarya, da masu watsa labaru cikin yanar gizo, da waɗanda suke sabotage, da su ECOWAS, da su Hajiya Babba, da su Faransa, dukkaninsu Allah ya nuna musu kasawarsu. Ba wanda ya iya abin da Allah bai yi ba wallahi. Da haka al'ummar ƙasar Nijar, ku tahi tsaye ku gode wa Allah, ku miƙa godiyarku ga Allah, ku ci gaba da yin addu'o'in nan. Wallahi tallahi da wannan addu'o'i ne Allah ya buwaye da ƙasar Nijar. Yau har ya kai matsayin da cikin yanar gizo mutane suna misali da al'ummar ƙasar Nijar. Malami akan mambari yana wa'azi, yana misali da al'ummar ƙasar Nijar. Ku ji tsoron Allah, ku dogara ga Allah, ku miƙa al'amarinku ga Allah kamar yadda mutanen Nijar sun kai. Haka muke jin malamai na faɗa. Lokacin da duniya ta yi musu wab, suka tahi tsaye, suka yi tsaye tsayin daka, suka ce su dai Allah. Allah sai da ya nuna musu allantaka, ya nuna musu kasawa, ya nuna masa izza, ya nuna musu buwaya, ya nuna musu la ta'khuzuhu sinatu wala nawm. Yau ga su sun kasa, an kuma ana lallabin Nijar. Kai wani abu sai Allah. Saboda haka za mu jinjina ma zaratan mazajenmu 'yan Libi. Wallahi 'yan Libi kuna matuƙar ƙoƙari tun daga aka yi juyin mulki kuke tsaye tsayin daka. Suna fafatawa da maƙiya Allah, maƙiyan ƙasar Nijar. Suna da yawa. Ba za ni iya ambato su, su Shakwat, su Ibrahima, su gaskiya sai duka suna da yawa. Ba sai na iya ambato su ba. Wallahi tsaye na suke bayan Allah, suna yi dan Allah dan ƙasar su ta Nijar. Akwai 'yan ƙetare daban-daban wa'anda ba Libya ba, amma dai mafi yawan 'yan gwagwarmayan mu na Nijar, billahi allazi la ilaha illa huwa, sun yi yawa a Libya, kuma sun yi tsayawa tsayin daka da gaskiya saboda ceton ƙasar Nijar da al'ummar ƙasar Nijar, saboda kishin ƙasar Nijar. A ƙasashen Turai muna da ɗaiɗaikunsu irin Amerika, irin su Muhammad Ataka da makamantansu. A nan cikin Nijar akwai 'yan gwagwarmaya na Allah na gaskiya waɗanda su yi tsaye-tsayin daka don kare ƙasar Nijar. Akwai 'yan gwagwarmaya na ƙarya waɗanda sun laɓa da gwagwarmaya na domin al'ummar ƙasar Nijar hankalinsu ya komo gare su, amma suna da wata manufa. To waɗannan su ko Allah ya nuna manufarsu, Allah ya tona musu asiri, kuma Allah ya bayyanar da su ga al'umma. Kuma Allah ka ci gaba da ƙasƙantar da dukkan wanda yake buƙata ya ga ƙasar Nijar ta ƙasƙanta. Allah ka ci gaba da wulaƙantar da dukkan wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta wulaƙanta. Allah ka ci gaba da tozartar da dukkan wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta tozarta. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Wannan mulki an taru ayyo masa ca, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa. Duk abin da ake yi na alkhairi a cikin wannan mulki ba su nunawa. Sai ɗa abu ɗan kiris ko ƙaƙa yake daidai da misƙala zarra shi suke hitowa suna tallatawa, a ƙara ɗan ƙarya 100 ba ɗaya, a gama da ɗaɗin na ai ta watsa ma al'umma saboda a ɗauki hankalin al'umma. Amma ba su san da cewa Allah la ta'khuzuhu sinatu wala nawm ba.
Allah bacci bai ɗauka shi ko an gaji, yana nan daram, wasu a kursiyuhu samawati wal ard. Da haka su mutanen Nijar ga Allah suka dogara, su shugabannin Nijar ga Allah suka dogara, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ga Allah ya dogara, duk al'amarinsa yana cewa Allah. Da haka ko Allah ya ishe shi wallahi, ba abin da kun ka iya yi. Da haka nan da ranar samdi za mu cika shekara 2 da kafuwar wannan mulki mai albarka da hamɓarar da hamɓararren mulkin zalunci, mulkin fir'aunanci, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo muna wannan mulki mai albarka. Da haka ku tahi tsaye gaba da yin addu'o'i, ku tahi gaba tsaye da yin alƙunutu a cikin masallacin ne, karatu alƙur'ani a cikin gidaddaji, mata bisa taffunan sallar ku in kun gama, a ci gaba da yin addu'a Allah ya ci gaba da ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki shugabannin ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ya taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da shi daga ƙasar mu ta Nijar bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.